Muna ta ji ne matan Kebbi har yanzu dai ana ta fafutuka, Allah ta'ala ya kubuto da su. So abin sai ya zama kamar propaganda. To kowa dai ya san lamarin yadda yake afkuwa, al'amari ne kawai da ake mika wa Allah. Amma dai abin da muke faɗa shine gwamnati ta yi ƙoƙari ta samar da mafita da gaske cewa tana so ta magance matsalar tsaro, sai Allah ya taimake ta. Amma duk mutumin da bai yi da gaske babu yadda Allah zai taimake shi. Zai kuma kwashi zunubi ne iya na mulkinsa na jama'ar da ya mulka, ya je lahira ya je ya ji da su. Buhari dai yana can kuma zai muna nan zuwa Allah zai mana hisabi, ko ba haka ba? Ko ya ki ko ya so, ko ka yafe ko baka yafe ba, sai Allah ya muku hisabi. In ma ka yafe, sai Allah ya zo ya tabbatar ka yafe ko ka yi ribas. Ana rabas akan abin da baka sani ba mana. A'a, to wataƙila kai kana tunanin misali abin da aka maka, kamar wani ya ga ciyaman ɗin gwansa ya ce, "Da Allah jama'a ku yafe min," sai ya ce to jama'a, sai suka ce sun yafe. Sai aka zaka ce, "Kun san kuɗin da ya sata kuwa?" Ka ce a biliyan kaza fa ya sata, ka yafe? Sai ce a ban yafe ba. Biliyan kaga ba bai bai abin ba ne ta asali. Shi kaga ya ɗauka irin biliyan 10 na ne ko 20 ko 50 ko 100 ko sai sa ya ce a ba, sai ya ce biliyan kaza, kuma biliyan kaza za ta yi muku aiki kaza da kaza da kaza, za ta gina asibiti, za ta gina titi. A lissafa maka abubuwan da wannan kuɗin zai yi, sannan ka ce a ce ka yafe da ka gani, eh to ka yafe, to da wahala ka yafe. An fahimta? To wannan shine. To amma na ji daɗin wato me yake cewa mai matakin da shugaban ƙasa ya fara ɗauka. To amma muna son wannan matakin ya yi faɗi, ka gane? Matakin da ya ɗauka na farko shine sai ce ya janye duk 'yan sandan da suke bawa manyan. Kun sa wajen karatu na faɗa na ce wajen 'yan sanda 100,000 ne ke gadin manyan Najeriya ko fiye da haka. Jami'an tsaron da aka yi aka kwashe, duk an kwashe, an bawa manyan Najeriya, an bawa 'yan siyasa suna gadon su, talakawa kuma an basu a can, ko ba haka ba? To shine shugaban kasa ya ce duk ya janye wannan jami'an tsaron su koma bakin aiki. Nan kam yayi daidai. To abu na farko kenan. Sai yasa kaga abin da muke fara inda gaske ake wannan lamari da ake barin mutane ana sace su ana kashe su, wala da gangan ne. Me yasa nace da gangan ne? Saboda ba wani dan babba da aka taba sacewa, saboda ana ba su kariya, ko yawwa. Sannan kuma idan an tashi zaɓe, za ku ga 'yan sanda da sojoji suna ba ku kariya bakin rai bakin fama, suna kare menene ƙuri'unsu ɗin nan da kuka jefa. To amma ya aka yi bayan an gama zaɓen ba su iya ba da wannan kariya? Ko kun fahimta? Amma duk inda kawai za ga zan sanda da bindiga, soja da bindiga, ana kare akwatin gwamna, ana kare akwatin sanata. Amma in an gama zaɓe sai kuma a ba kowa, sai a ji a kama kamar an kama shanu. To ya aka iya ba da tsaro a lokacin zaɓe, ba iya ba da tsaro bayan an gama zaɓe ga wanda suka zaɓe ka ba? Ko kuma yanzu abin da kyau da yake nan. Na biyu, muna so shugaban ƙasa ya faɗaɗa lamarin nan cewa bayan an janye wannan jami'an tsaron, to a janye manya, duk wanda yake aikin gwamnati a ƙasar nan ya zama babba, kar ɗansa ya sake fita wajen Najeriya ya yi karatu, ya karatu a jami'o'inmu. Wannan mun tabbatar da zai iya samar da tsaro, don in kun san da 'ya'yanku a makarantar za ku ba da tsaro. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu yaran nan da aka je aka ɗauka a Kebbi, ai ba ɗan wani babba a ciki, shi yasa aka sace. Da akwai ɗan wani babba a ciki, na rantse da Allah ba yadda za a abin da ya faru. Kuma in ya faru, within 24 hours za a magance ta. Duk inda yaran suke za a dawo da su. Ko kun fahimci abin da kyau? To muna son shugaban ƙasa ya faɗaɗa wannan, shine waɗanda suke zuwa tura yaransu ƙasashen waje su karatu, a rafa boda. Shine duk wanda ya zama sanata ko gwamna, a haramta wa yaransa fita waje karatu, ya karatu a na gida a gwamnati, ya karatu a makarantun gwamnati, saboda ya inganta tsaron makarantun da kuma wa ilimin makarantun. Haka nan shi ma na asibiti wajen nemo lafiya. Wannan sai an yi wannan zai da kuma ba janye kariya ga gwamnoni da suke da shi a sadda suke kan mulki. A janye wannan kariyar, in ya laifi kawai a hukunta shi, in ta kama ma a sauke shi idan an karɓi petition ɗin mutanensa. Ko kun fahimci abin da kyau? Na biyu, magana ta ƙarshe shine muna so gwamnati ta sa ido. Akwai bidiyo daga turo min dazu, na ga hotuna da yawa, amma ina ɗauka AI ne, but amma da na ga bidiyon sai na fara yadda kan cewa yanzu kaga su Kiristoci su ba su ɗauki abin da wasa ba. Yanzu nan mu za a zo a kashe mu, a kashe ma limami ba, amma insha Allah gobe za a sake, ba abin da zai faru. To amma kaga su da faruwan nan yanzu mun ga bidiyoyi ɗauke da AK fa, Wasu fastoci ɗauke da AK-47. Ka san matsayin riƙe AK-47 kuwa? Shugaban ƙasa ne din Najeriya yake da iko ya baka wannan ikon riƙe wannan bindiga. Amma a matsayinka na civilians baka da iko riƙe wannan bindiga, ko gwamna bai isa ya baka wannan bindigar ba. Akwai irin bindigar da ake ba da dama ka je ka mallaka, ita ce mai tashi 5, mai tashi 10. Ka je ka ba da kuɗi a mallaka maka, shi ma sai an yarda da hankalinka da duk tarihinka, sai an duba an tabbatar da kai ba dan ta'adda ba ne, to sai a ce to an yarda da kai, yanzu an baka. In wani hawo ya shigo maka gida ka mai ka dirka mishi, shikenan, ba wata matsala. In an je ba kotun da za ta yi aiki akan wannan. An fahimta? To irin wannan ne aka yarda mutum ya mallaka. Amma ka ga mutum da AK, kai, su wa'innan ina suka sami AK? Wannan bidiyon ba AK ba ne? Ko ba a Najeriya, ko wataƙila ba a Najeriya ba ne ba ko? Wai yanzu suna sharing din wannan bidiyon ne a groups groups nasu, su Kiristoci, kan cewa tunda yanzu an zo coci an ɗauki masu bauta, to yanzu kowa ya riƙe bindiga. Kaga laifin su? Ba ga laifin su ba. Mu ne dai muka zama kazan yanka, wato ragon layya, kullun layya ake da mu. Zan iya rantse maka kuma rantsuwan da babu kafara kan cewa babu wani babban fasto a Najeriya da bai da bindiga. Zan iya maka wannan rantsuwa. Amma ka je ka duba malamanmu, Malamin Bello ya bindiga ko ya daga, amma duk mun bi shi da sharri, duk ƴan uwan sun bi wannan bindigar da kake ganin da ya daga a wajen karatu. Gwamnati ta yarda ka rage irinta, ba kuma uban da ya isa ya ce maka dan me, saboda kana da lasisi. Kawai abin da ake buƙata a duba a ga lasisi, kana lasisi, kana da shi, duk inda ka je ba wani sojan da ya ko dan sanda ya tare ka ya ce kai dan ta'adda ne. Amma inda matsala yake, baka da lasisi. Amma daga ta yi a wajen karatu ya ce duk uban da ya zo gidansa to ya san me ya zo, ya san da me zai zo. Amma ka je ka duba har gobe musulmi ɗaukan wannan abin muke, muna musu, muna wa junan mu shari da shi. Shikenan haka za mu zauna, ko ya kalan wani yana gidansa ba, ko ya kukan yanka albasa babu. Da haka yanzu wani kato ko ya shigo ko sai ce kwanta, sai kwanta haka, juya, sai juya haka, saboda lalaci. Eh mana, abin bakin ciki malam, abin bakin ciki. Manzo Allah bai koya mana wannan ba, bai koya mana irin wannan lalacin ba. Aƙalla ko da an kashe ka, amma kayi wa kayi katabus, baka yi mutuwan kare ba, baka yi mutuwan jaki da alade ba, baka yi mutuwan mata ba. Da amma sai ka zo ga mutum ɗaya fa da yake ko sai ya tattara mutane 200 ya ce ku na kowa sai bi, kowa sai bi, inda ka san shanu, kaman ƙaramin yaro ya kora shanu, ko wukan yanka albasa wani bai da shi, ya zo ya ma matan ka fyaɗe, ya zo ya ma 'yarka fyaɗe, ya zo ya duk abin da zai a gidanka kana kallon sa. To uban mai rayuwa za ta amfana maka? In ka tsaya a duniya me za ka yi? Duniyar ma Najeriya da ba daɗi gare ta ba. To mutane ku koyi, ya zamanto mutum ya koyi jarumta irin yadda manzo Allah ya ba mu, ya ce cewa duk wanda aka kashe wajen kare ahalinsa, kaga bai manzo Allah bai ce wanda aka kashe yana kwance haka ba, an ce kwanta a yanka ka sai kai haka ba. Haka annabi, an kashe ka kana ƙoƙarin wa, annabi ya ce fa huwa shahidun, shahidi ne. Annabi bai ce ka kwanta ba. Wanda aka kashe shi ƙoƙarin ƙwace dukiyansa, ya ce ba zai bayar ba, aka yi ƙoƙarin ɗauke dukiyansa, annabi ya ce shahidi ne. An fahimta? Akwai irin wani alhajin da ya je mallaki gida yawa ya samu bindiga ya aje, sai ga yan fashi sun shigo gidansa, daga nesa ya hango su, da ya ɗauke ɗaya sai sauran su gudu, ba su ƙara zuwa ba, ba su ƙara zuwa ba. Shikenan, haka ake yi. So amma ka zo ka ga mutum sai ya gan shi da motar miliyan 20, 30, da gidan miliyan 50, amma bai da bindiga ta naira miliyan 1. Idan an zo gidan shi haka za a tasa shi da shi da iyalansa a kora su. Haka fa ake rayuwa ba. Amma ka je ka tadda mutanen nan ba haka suke rayuwa ba. Zan iya rantse maka ba pasto, babban pasto a Najeriya da bai da bindiga, zan iya rantse maka. Amma ka je ka bincika limaman nan wanda ba suke da wannan bindigan da ba wanta da ba a mallaka. Amma mutum zai iya sayan iPhone 17. iPhone 17 nawa take? Miliyan 1 ne da yan kai ko? Ta amma ba ka iya sayan wannan bindigar da nake maka magana dan ka siya ka kare kanka, bata wuce naira, bata kai miliyan 2 ba, bata kai ba, bata kai ba. Amma kana riƙe iPhone 17, amma lafiyayyen mari a karɓe ta, ƙarshe ma a kashe ka saboda ita. A haka ya kare kanka. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zama lafiya. Ko shakka babu muna tabbatar muku da cewa jami'an tsaron Najeriya kaf ba za su iya kare ku ba. Kawai abin da za ku shine, jami'an tsaro kullum abin da suke faɗa shine ku taimake mu wajen kare ku. Su suna taimako ne, amma ba su ne masu iya karewa, don yawan su guda nawa yake? Duk da muna ji labarin cewa Tinubu ya ce a ɗauki 'yan sanda wajen 30,000, a ƙara yawansu, a ɗauki sojoji da waye-waye, shi ne 25,000 ko 25,000. To haka ake so Saboda a ƙara yawan su, amma ku sani ba za su kare. Yanzu idan ka duba nan Karo, ina ofishin 'yan sanda guda nawa muke da shi? Na taɓa tambayan DPO na nan Karo, na ce mashi, ku guda nawa ne yanzu a nan? Yanzu idan da 'yan bindiga za su shigo Karo, za ku iya kare mu? Ya ce to ne mu abin da za mu iya, amma ba za mu iya kare 'yan Karo gaba ɗaya ba, za su iya ba. To ka gani kenan, su 'yan sanda taimakawa suke, amma ku ne asalin masu kawo taimakon farko. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ka ba mu zama lafiya. Duk masu nufin da sharri, Allah ka mayan musu, Allah ka mayan musu da sharrin su. Subhanakallahumma wa bihamdika.